أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 10 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 10 ga watan 1, haka ko? 10 ga watan 1 shekara 2025, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Mun shiga littafi na 11, Kitabul Jihad, wanda darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisai da malam ya kawo ƙarƙashin bayanin shi jihadin kansa, wanda a yau insha Allah za mu fara karatu a farkon babi na farko a cikin wannan littafi, bayan bayanin jihadi ko a matsayin shimfiɗa da malam ya yi da hadisai da yawa wanda ya bayanin hukunce-hukunce na jihadi da abubuwan da suke ɗamfare da jihadi, da abin da ya halatta da abin da bai halatta ba, da ma wasu dabarbaru na jihadi ɗin kansa, da kuma me ake kira jihadi a musulunci. To sai babi na farko da malam ya kawo ƙarƙashin wannan littafi, a kai za mu tashi. Babin malam ya masa take da cewa babul jizyati wal huduna, babi da zai magana akan jizya da kuma huduna. In an ce jizya, ana nufin haraji. Haraji, hukuncinsa a shari'a, suwa ake karɓan haraji a gunsu, menene mikdari da ake karɓa, duk za mu ji bayani akai insha Allahu ta'ala. Sannan wal huduna, in an ce huduna kuma shine yarjejeniya na zaman lafiya zuwa wani lokaci, wato ba dindindin ba kenan ko. Ana iya yarjejeniyan zaman lafiya ga abokan gaba, misali a ce na tsawon shekara 2, shekara 3, shekara 5, za a yarjejeniyan zaman lafiya. To za mu ji irin wannan yarjejeniya ta huduna tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ya ake yin ta, ma'ana ta halatta, in ta halatta to ya ake yin ta, me sharuɗanta, duka za mu ji a cikin wannan babi insha Allahu ta'ala ƙarƙashin hadisai da malam ya kawo. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babi, an Abdurrahman bin Auf radiyallahu an أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذها، يعني الجزية، من مجوس هجرة. رواه البخاري، وله طريق في الموطأ فيها انقطاع. Wannan hadisi na farko an karɓo shi daga Abdurrahman dan Auf, yana daga cikin ɗaya daga al'ashara mubashsharun bil janna ko ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ɗan gaba-gaba. Abdurrahman dan Auf, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akhazaha, ya karɓe ta. Wace? Ya'ani aljizya, ma'ana jizya. Annabi ya karɓi jizya sallallahu alaihi wa sallam a gunsuwa min majusi Hajara, daga majusawa na Hajara, sunan gari ne. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Walahu tariqun, hadisi yana da wata hanya ta daban da aka ruwaito shi fil Muwatta, a cikin Muwatta na Imam Malik, fiha inqita, amma a cikin wancan ruwayan akwai inqita'i. To wannan hadisi yana nuna mana halaccin karɓan haraji a gun majusawa. In an ce majusawa, su ne waɗanda ba Yahudawa ba, ba kuma Kiristoci ba, maguzawa kenan ko, wanda ba sa Yahudanci, ba sa Kiristanci, ba sa cikin Ahlul kitabi. To ana karɓan haraji a gunsu. Mafhum? Me yasa wannan hadisin shi ya kawo? Malamai suka ce wannan hadisin aya ta bayyana halaccin karɓan haraji a kun Yahudu da Nasara. Allah ta'ala ya faɗi Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi, sai ce min allazina utul kitaba hatta yu'tu jizyatan an yadin wa hum sagirun. Allah ce ku yaƙi wato ainihin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da tashin kiyama ba cikin Yahudu da Nasara. Ku yaƙe su cikin Yahudawa da Nasarawa, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da tashin kiyama ba, ma'ana ba mumine ba ne ba samta, ku yaƙe su. Imma a yaƙe su ko kuma imma mataki na biyu, hatta yu'tu jizyatan an yadin wa hum sagirun, har sai sun ba da haraji hannu da hannu suna kaskantattu. Shi yasa a babin ko a abun nan a ɓangaren haraji, in za a ba da shi, mutane in garin su na nesa da na musulmai, to bara a ce musulmai ne za su tashi su je ba. Bisa ka'ida sai an sa musu sharaɗin ko dai su za su ɗauko su kawo, ko kuma a sa a ayyana wani wuri wanda ake da amintuwa, musulmai, wakilan musulmai suna iya zuwa wurin, ba abun da zai cutar da su. Su wa'ancan sai su kawo harajin su a dunkule sai su damƙa. Shine hatta yu'du jizyatan an yadin wa hum sagirun. To aya ta bayyana cewa ana karɓan haraji gun ahlul kitabi ne, Yahudu da Nasara. To wannan hadisi kuma sai ya zo da bayanin ashe ba su kaɗai ba, har majusawa su ma maguzawa ana karɓan haraji a gunsu. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi haraji a gun waɗannan majusawa na ainihin Hajar. Manzala ya sa wato tunda sun ƙi imani, to shikenan an ɗora musu haraji, sun aminta za su biya, to shikenan ba za a yaƙe su ba, sai a bar su su yi ta maguzan jinsu, wato arnancinsu, sannan kuma suna biyan haraji a kaskanci kenan. To kun ga ashe daga nan za mu gane asalin haraji ba wai na musulmi ba ne, ba musulmi ake ɗaura haraji ba, ko ba haka ba ne? Mu yanzu da ake karɓan haraji a jikinmu, zaluntar mu ake, ko ba mu gane ba? Saboda Allah ya ba mu arziki. Dama manufa, ku kaddara ma tun da an yi mai manufan yin dan saboda ba arziki, watakila ba capital, ba a da jari, in ma akwai arzikin ba a da jari da za a tono shi. To yanzu kuma akwai wani arzikin da ba mu da jarin tono shi a Najeriya? Akwai? To me yasa ake ta karɓan haraji kullum, ake ta ƙara mana zalunci? Shi kadai ne, ko ba haka ba ne? Mu arna ne? Mu majusa ne? To don me za a yi ta karɓan haraji a hannunmu? Ana zaluntar mu. Ƙasar mu matalauciyar ƙasa ce da za a ce ba za ta yi riƙe kanta ba sai mun yi karo karo. A'a, mu tuna mana, ba mu muna da man fetur, ko muna da ma'adinai iri-iri, za ka yi ta kirgawa ma har ka mance wasu. Duk akwai su. Me amfanin su? Ta su amfani ƙasa, talaka ya samu sauƙi. Amma kai wai kai za a tashi za a tsotse ka je a saya wa senata mota. Ba zalunci ba ne a zo ana karɓan haraji a gunmu? Allah ya san mana. Manzala ya karɓi haraji wurin waɗannan mutane majusawa, wanda yake nuna halaccin mai karɓan haraji a gunsu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Sannan hadisin yana da wasu hanya da aka ruwaito shi a Muwatta na Imam Malik, wanda yake nuna me akwai hadisai wanda suka goyi baya na wannan hadisi, bayan cewa a wannan hanyar ma a ingance zo. Mun fahimta, duk da a ruwayar Muwatta na Imam Malik akwai inqita'i, to amma a wannan ruwayar hadisi ne ingantacce, babu wani inqita'i a cikinsa, wanda yake nuna a taƙaice abin da yake nuna mana ko wato fahimtar da mu halaccin karɓan haraji a gusuwa majusawa. Wa ana Asim bin Umara an Anas wa an Usman ibn Abi Sulaimana radiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'atha Khalid ibn Walid ila Ukhaydir دومة الجندل فأخذوه وأتوا به فحقن دمه وصالحه على الجزية، رواه أبو داود. Wannan hadisi an karɓo shi daga Asim ɗan Umara daga Anas cewa Usman ɗan Abi Sulaimana radiyallahu anhu, Allah ya da su dukkaninsu, an ruwaito daga gare su cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba'atha Khalid ibn Walid, ya aika Khalid ɗan Walid da wata runduna. Ina ya aika su? Ila Ukaidir, zuwa gun Ukaidir. Ukaidir wani babban kafuri ne, jagora, komanda Annabi ya aika Khalid ya je ya ja kunninsa, ya yi maganinsa. In ya gagara a kashe shi, in ya samu kuma a kamo shi a kawo manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam. Babban tantiri ne. A wani gari yake? Yana zama a Dumatul Jandal, a nan yake zaune. A wannan yanki na Dumatul Jandal, a nan yake zaune. Annabi sai ya haɗa runduna, ya naɗa musu komanda, shine Khalid bin Walid. Aiko ka san ko sama ko ina ya shiga, inda ɗan adam na shiga, sai Khalid ya shiga ya jawo shi. Da haka Khalid ya je da hikimansa, duk wato shaja'a na shi wannan Ukaidir ko Kuwaidir, Ukaidir, Khalid sun da ya san dabarbaru da yayi, ya kama shi hannu da hannu ba tare da an kashe shi ba. Tunda Khalid ya kama shi hannu da hannu, fa akhadhahu fa akazuhu, suka kamo shi a cikin garinsa, cikin jama'ansa, wa atau bihi, aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma da yake mai wayo ne kuma kwana bai kare ba, fa haqana damahu wa salahu alal jizya, sai nemi kada a kashe shi. Da farko an tallata masa musulunci, ka musulunta, yace shi bai zai musulunta ba, amma zai biya haraji. Na farko zai fanshi kansa, kuma duk wani sharaɗi da aka ɗaura masa zai bi. Da aka sai yadda zai fanshi kansa, sannan kuma ya yadda cewa zai ke biyan haraji. Kuma haka aka ɗaura mai haraji a duk shekara. In ka ji kuɗin da yake biya, akwai kuɗi, akwai adadin makamai da yake kawowa, akwai adadin raƙuma da yake kawowa. Mun fahimta? Shi da kansa da jama'ansa aka bar su suna arnancinsu, aka sa masa sharuɗoɗi da ƙa'idodi da kuma biyan haraji. Malamai suka ce shi kafuri ne daga cikin kafurin Larabawa kenan, har a gunsu Larabawa, wato kafuran cikinsu, ana karɓan mai haraji a hannunsu. Mun fahimci nan jama'a? Duk wanda ba musulmi ba, sannan kuma ya zama na abokin gaba, to dama in aka je gunsa ɗayan abu biyu ne zai yi sai ya tsira. In ya ƙi na ukun, to faɗa ne, kisa ne. In ma dai ya musulunta, to ya tsira ko? Kamar da manzon Allah ya ce: "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, fa in fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum." Manzon Allah ya umurce ni yaƙi mutane sai sun kalmar shahada, sai sun musulunta. In suka musulunta, sun tsare mai jininsu, sun tsare dukiyarsu, illa bi haqqil islam wa hisabun ala Allah ta'ala. Daka in mutum ya musulunta, shikenan, magana ta ƙare, ba mai yakansa, ba mai ɗaukar dukiyarsa a matsayin ganima. Idan ku bai musulunta ba fa, to biya haraji. In ya ce duk da zai yi ba fa, to yanzu saura yaren takobi. Mun fahimta? Sai a mai bayani da yaren da zai ji, shine a tinkare shi da takobi kenan. Da haka shi da ya ga ya shiga hannu, shikenan, haƙana damahu, sai ya tsare jininsa ta hanyar ya nemi fansan kansa, kuma ya yarda da cewa zai biya haraji. Da haka wannan sai ya taɓa manzo Allah ya bar shi sallallahu alaihi wasallama, kuma wasalahu alal jizyati, aka yi sulhun zaman lafiya, aka sa mai ka'idodi, banda ta'addanci, banda kaza, banda tare ayarin musulmai, banda kaza, banda kaza, sannan zaka biya haraji. Duk ya aminta. Shine ma'anar wasalahu alal jizyati. Yayi sulhu da shi, aka yi sulhu da shi akan cewa zai ke biyan haraji. Karkashin biyan haraji akwai sharuɗa, akwai ka'idodi da dokoki da za a bi na a kiyaye. To shikenan, magana ya kare. Ya amince da wannan, wanda wannan ma yake nuna wato ainihin halaccin mai karɓan haraji a gun waɗannan irin mutane na Larabawa, hatta su ɗin idan me suka ƙi wato musulunta. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi. Kaga duk ba a maganan a ce gwamnatin musulunci sun karɓi haraji gun musulmai, ko ba haka bane ba? Su ma waɗancan da za su musulunta, shikenan, harajin ya faɗi a kansu. Bara a ce su karɓi abun nan kuma a sake ɗora musu haraji ba. Amma a nan ka ce gidanka ka biya, za ka hau mota ka biya, ka je kasuwa ka biya, kana ma'aikacin gwamnati ka biya, ko duk abun da za ka yi sai ka biya haraji. Allah ya kawo mana sauƙi. Wa an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qala: ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Yaman fa amarani an akhudha min kulli halimin dinar aw id lahu ma'afariyan. Akhrajahu thalatha wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Hadisi daga Mu'az dan Jabal, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qal, Mu'az dan Jabal yace: ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman, manzo Allah ya aika ni Yaman.
A cikin dogon hadisin nan wanda akwai bayanai da nasihohi da ƙa'idodi da manzala shimfiɗa masa ko da taujihat, shawarwari yadda zai bi wurin gudanar da wato fata futuhat ɗinsa, yaƙoƙinsa. To daga cikin ababaɗin da manzon Allah ya gaya masa, Ma'az ya ce fa amarani an akuza min kulli halimin dinaran. Waɗanda misali haraji za su biya, to ga miƙidari da aka ce ya karɓa a gunsu. Miƙdar ɗin shine min kulli halimin dinaran, ga dukkan balagegge a karɓi dinari ɗaya a gunsa, dinar ɗaya. Aw idlahu ma'afariyan, ko kayan sawa kwatankwacin kiman dinari, wato irin kumash, irin yaji mu'afari. Akwai yaji saƙan mu'afari wanda a lokacin mu'afari wani gari ne ko a yankin Misira yake, wanda wannan garin sun shahara da iya saƙan kaya. In suka saƙa yadi ka sayo shi, to yana daga cikin yadi mai kyau da ake ji da shi a wannan zamani. Mun fahimta? Wanda yake kwatin ne mai kyau ne, duk wanda ya sa shi za a ci lalle ya sa kaya mai kyau. To ko dai su ba da yadi, ma'ana kaya, to irin wannan saƙa mai darajar dinari ɗaya. Imam akhrajahu thalatha, mutum uku suka fito da shi, wato Bukhari da Muslim da Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Imam Ibn Hibban ya ce hadisin sahihi ne, haka Imam al-Hakim ya ce hadisin sahihi ne. Shi ko wannan hadisi yana gaya mana irin gwargwadon dinar da ake bayarwa ne, abun nan haraji da ake bayarwa. Shi shekara shekara ake ba da shi. To amma kowane balagegge, na farko yana gaya mana shi haraji ɗin, ku duba adalci na musulunci. Harajin hatta a su kafuran ba a ce mata su biya haraji ba, ba a ce ƙananun yara su biya haraji ba. A zance mafi inganci akwai ruwa da ta zo da cewa har da mace da yara, amma ba ta da inganci. Mun fahimta? Ruwaya mafi inganci shine haraji ana karɓa ne likulli halimin dinaran a maza. Na farko, wato sharaɗin karɓan haraji shine balaga, hankali, sai kuma mazantaka, zama namiji. Mun fahimta? Banda mace kenan. Waɗannan su ne sharuɗan da mutum zai cika sannan a karɓi haraji a gunsa. To me ake karɓan haraji? Wani menene gwargwadon haraji da za a biya? Shine dinar, dinari, dinari. Mun fahimta? Dinar in za a kwatanta shi ne da naira a zamaninmu na yanzu, gaskiya kuɗin suna da yawa ko? Akalla ya kai dubu ɗari kusan shida da wani abu. Tun da kashi ɗaya cikin hudun sama kusan 145,000 ko 150 yake nema yanzu. To sau huɗu nawa? Kaga kuɗin suna da yawa. Akalla ya kai 500,000 da wani abu, kusan shida ake nema. Ko ba haka ba ne ba? To kaga kuɗin suna da yawa. To amma a wancan zamanin wannan shine miqdari. Wasu malamai suka ce miqdari mafi karanci ne wannan. Wasu suka ce a'a, miqdari ne wanda aka sa dindindin, ba a karawa ba a ragewa. Amma kamar Shafi'iyya sun ce wannan miqdari ne akal mafi karanci kenan da za a karɓa. Wallahu alam. Jamhur sun tafi a wannan miqdari shine duk shekara ba a karawa. Duk wanda ake suke biyan haraji, to haka suke biyan harajin su. Duk balagegge a garin da ake biyan haraji, za a lissafa, za a biya masa kwatankwacin dinari ɗaya ko kwatankwacin kaya ko yadi mai kiman wanda darajarsa ya kai, ba na farashinsa ya kai dinari ɗaya. Mun fahimta? Wannan yana ga mana kima ko gwargwadon irin wato ainihin haraji da za ke biya ko ake karɓa a wurin waɗanda ake karɓan haraji a gunsu a zamanin na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma har lokacin da wato ake zamanin karɓan haraji ɗin. Wannan hadisi mutum huɗu suka fito da shi, uku kai, kamar da muka faɗi, Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad. Haka Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, haka kuma Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. To kaga ashe tsarin biyan haraji tsari ne wanda mulkin duniya ko masu mulkin duniya suka kwafo, sai suka tsalla suka ɗamfarawa talakawa shi. Kuma yana daga cikin tsari na siyasar duniya wanda in suna son su karya ƙasa, su jima talakawa ku wahala, sai su ƙaƙaba muku wannan haraji. Sun san koya za ku wahala. Ko ba mu gane ba, jama'a? Eh, ba sa son ku ji daɗi, ba sa son ku walwala, da ka sai a ƙaƙaba muku. Duk inda aka ce haraji yayi yawa, Dole duk wani abu zai yi tsada. Ko mu gane ba? Duk abubuwan nan da suke tsada na kasuwanci na waya, inda za a ciccire harajin a kansu, a bi ka'idan da ta kamata, sauƙi za su sai su zo wa talaka a sauwaƙe. To bayan fa duk akwai harajin yasa suka yi tsada, kai ma kuma ka ƙara biya. Abin da ake ta ƙoƙari, Allah ya kawo mana sauƙi. Wa ana Aiz bin Amr al-Muzani radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإسلام يعلو ولا يعلى. أخرجه الدار القطني. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aiz dan Amr al-Muzani, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: al-islam ya'lu wa la yu'la. Musulunci kullum sama yake, ba a sama da shi. To kai musulmi, ka san matsayinka. Kar ka kuskura ka ɗauka akwai wani sama da kai. Ran da ka waye gare ka ganka musulmi, a to ka gode wa Allah. Babu wani addini ko wani abu da ake bi a matsayin bauta wanda yake sama da musulunci, babu. Babu wani abu na wasu wanda ya fi nan ku musulmai, wanda ya fi naku na hannunku ku musulmai. Shine ma'anan al-islam yalu wala yu'la. Mun fahimci wannan? Duk kafircin kafuri, duk mulkinsa, duk kuɗinsa, kana talakanka, in kai musulmi ne to ka fi shi. Shine ma'anan magana. Kar ka ɗauka ya fi ka, kar ka ɗauka ya fi ka. Kai da Allah ya sanar da kai musulunci, watakila ka haddace izu guda a Ƙur'anin Allah, izu 2, watakila har izu 5, watakila izu 10, watakila ma har 30, wani ma har 60. Allah ya azurta ka da wannan arziki, amma kana hangen wani can da aka bashi duniyan da bai taka kara ya karya ba kamar ya fi ka. Annabi ya ce duk wanda ya haka ya kaskanta babu mai girma mai daraja da Allah ya masa, ya je ya fanka makaskancaccen abu, yana ganin sa kamar abu ne mai daraja. Duk mutumin da yake ganin ga wani nan an bashi duniya, an bashi ɗaukaka, an bashi kaza, sai yake ga ya fi shi, amma shi kuma Allah ya bashi addini da imani da fahimtar addini, sai yake ɗaukan wancan da aka bai duniya da darajar duniya ya fi shi. Annabi ya ce to ya kaskanta babban abu, ya kuma fanka makaskancecen abu. Mun fahimta? To kaga kenan al-islamu ya'lu wala yula. Shi yasa kullum kai musulmi, duk inda kake, kar ka yadda ka ji kunya na ka zama jakada nagari na addininka. Jakadanci nagarcecce na addininka shine zai ƙara nuna darajanka a duk inda kake. Duk sanda ka zama maci amanar jakadancin addininka, to duk inda kake sai ka wulakantu yadda ka wulakanta addini. Kan fahimci wannan, jama'a? Za ga da yawa mutum musulmi ne a wuri, sai ka ga yana kunyan ma ya nuna sha'air na Islam ɗinsa. Shi ma yana ƙoƙari ma ya saje da wanda ba musulman ba, don a ce shi ma kawai a tafi bai ɗaya, ba wani abu. In lokacin sallah yayi, ba damuwansa ba ne, zai sake kaman ba musulmi ba, ya zauna da su ai ta hira, ai bai tashi ya nuna muhimmancin lokacin sallah na ya tashi ya je yayi ba. Mun fahimta? Bare iya riƙe sallah ya aje a ofishinsa ba ya yi sallan walaha. Mun fahimta? Ko ya ajiye Qur'ani don ya ɗauka karatu, ya ɗan yi bitan Qur'ani ba, saboda yana kunyan kar a ce wane musulmi ne yana bin kaza kaza. To duk mutumin da ya ka dole ya haɗu da kaskanci, dole ya haɗu da me? Da kaskanci, saboda ya ɗauka irin wannan tsari da yake kai da wasu ke tafiya kai wanda ba musulmai ba, bin tsari shine wayewa ko shine zai sa a gan shi kaza. A Allah lalala, wannan kaskanta kai ne, saboda al-islam yalu wala yula alai. Shi musulmi, musulunci sama yake da komai. To da ka kai musulmi, kai ma kar ka yadda ka ko ka ɗauka cewa akwai wani wanda yake sama da kai, muddin kai musulmi ne. Sai fa musulmi ɗan uwanka, shi ma in ya fi ka da takawa shikenan, shi ma in ba da takawa ya fi ka ba, bai fi ka ba. Saboda inna akramakum indallah atqakum, saboda fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Mun fahimci wannan? Allah ya datar da mu. To wannan yana nuna mana, wannan hadisi na gaba zai ƙara fassara mana me hadisin nan yake nufi. Hadisin shine hadisin Abi Huraira. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam, wa idza laqitum ahadahum fi at-tariqi fattaruhu ila adyaqihi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Aba Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salami. Ku musulmai, a hirɗinku ku ke fara yi wa Yahudawa da Nasara sallama. Ma'ana da ɗai kar ku ke fara yi wa Bayahude ko Banasare sallama. Kar ka zo ka haɗu da Bakiristan mutum ko Bayahuden mutum ko Bamajushe, mafhum, Bamaguje, ka ce masa assalamu alaikum. Annabi ce kar ka yi. Malamai jamhur sun tafi cewa wannan hani hani ne na haramci, duk da akwai masu cewa hani ne na karhanci, amma jamhur na malamai tun sahabbai da tabi'ai sun tafi akan cewa hani ne na me? Na haramci. Hani ne na cewa haramun ne ka fara yi wa wanda ba musulmi ba, sawa'un Bayahude ne ko Banasare ko Bamaguje ko ba menene, muddin ba musulmi ba ne sallama. Kar ka fara yi masa sallama. Me yasa? Saboda ai girmamawa ne, saboda ai mutuntawa ne, saboda ai kai ne sama da shi. To ya za ka yi ka girmama shi, ka mai fatan irin wannan alkhairi da nema masa abun alkhairan da ke cikin sallama? A'a, wannan ba, kar ka yi, don kaskanta kai ne. Mun fahimta? Zubar da girma ne, zubar da mutunci ne. Nuna sallaman ba komai ba ne. Mun fahimta? Ɗaukaka shi ne, shi kuma ka kaskanta kanka ne da addinin da kake kai, ka kuma fankama shi, shi kuma in ka fara yi mai sallama. Annabi ya ce to kul, kar ku yi haka, kar ku fara yi wa wanda ba musulmi ba sallama, kar ku yi haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce wa iza laqitum ahadahum, in da za ku haɗu da ɗayansu akan titi, yana zuwa kana zuwa, za ku yi ainihin clear ko? To in kuka haɗu da ɗaya daga cikin wanda ba musulmi ba, faftarruhu ila adayaqihi, in hanyar tsiriri ne, kar ka yadda kai ka kauce masa, wai ka ce za ka ratse masa. A'a, tafi dare da ƙarfinka, ƙara buɗe ƙirjinka, ka tura shi gefen hanya ka wuce. Abin da hadisin yake nufi, kar ka yadda ka kauce masa. In ka kauce mai, ka girmama shi ko ka kaskanta kanka kenan in ka ratse masa. Dan Allah, yanzu me yake faruwa? Son duniyar mu da rena matsayin addinin namu da muke kai ya sa muna kaskantuwa. Za ka haɗu da wanda yanzu duk wanda ya rayu a ƙauye ko a irin shekarunmu mun sani a ƙauye, wallahi in za ka haɗu da wanda ba musulmi ba a hanya, Allah ratse, ko kai yaro ne, ratse ma kai ke, ko kai daban, mun san daban, ko akwai wanda suka san mumiya ai, dottijo daban za ka gan shi, in kana yaro in ya ganka kai ya san kai musulmi ne, za ga yana girmama kai, ya ratse ka wuce saboda Islam ɗin. Amma yanzu fa, ko ka kauce ko kuma ku karo, ko ba ruwansa. Haiba, wannan haibar ta tafi. Me yasa? Kowa mu tambayi kanmu me yasa. Annabi alayhi salam ya ce wa idza laqitum ahadahum fattaruhum ila adayaqihi, in kun da ɗaya cikin su to ku wato ku sa shi dole ya koma gefe, ku ku wuce. Ku sa shi dole ya buƙatu zuwa ga ratse muku, ba wai ku ku ratse masa ba. Hakan shine kima, shine daraja, shine izzar ka kai musulmi, shine matsayin ka kai. Amma sanda ka ratse masa, ka zama ka kaskanta kanka kenan, ka girmama shi. Ma'ana ka kaskanta kanka a matsayinka ba kaskancecce ba, ka girmama shi a matsayinsa kaskancecce, kaga an samu matsala kenan. To wannan kenan. Daka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a nan yana gaya mana matsayinka kai musulmi ne. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. To a nan manzon Allah ya ce kar ku fara yi wa Yahudu da Nasara ko dai duk wanda ba musulmi ba sallama. To idan shi ne kuma ya zo ya ma sallama fa, ya za ka ce masa? Za ka amsa mai ko ba za ka amsa mai ba? Za ka amsa mishi, saboda ai dama ce abin da aka hana ka kai kada ka fara yi masa sallama. Daka idan wanda ba musulmi ba ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka ji sallaman ta fita clear, mun gane, ta fita daidai, ba wai samu alaikum ya faɗi yadda Yahudawa ke yi ba, mun fahimta, ba lauya muryan karman yayi ba, kaji ya faɗi assalamu alaikum, to ka ce mai wa alaikum salam. Duk da wasu hadisi, akwai hadisin da ya nuna cewa idan ɗayan su ya muku sallama, to ainihin ku maida masa alaikum salam bi gairi wabin. To amma malamai sun tafi jamhur da ayan Qur'ani da sauran wasu hadisai cewa lalle ya halatta ka mayar masa daidai wa daida, Saboda faɗin wa iza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Karkashin wannan ayan malamai suka ce ya halatta wanda ba musulmi ba, in shi ya fara yi ma sallama, kame ka mayar mai da sallama mai kyau. Mafhum? Malamai suka ce kai lokacin da ya ma sallama din, aminci yake nema ma na rama. Suka ce sanda kai ka mayar masa, kana mai fatan Allah ya sa ya musulunta ne, Allah ya sa ya yi imani ne, ko? To ka mai fatan Allah ya sa ya musulunta ba laifi ba ne. Mun fahimci wannan, jama'a? Eh, kana mai fatan Allah ya sa musulunta, wannan ba laifi ba ne, ba matsala bace. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. To amma dai kai a matsayinka na musulmi, manzala ce kar ka fara yi wa wanda ba musulmi ba sallama. Wa an Miswar bin Makhramata wa Marwana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja amal Hudaybiyati fa zakara al hadisa bitulihi wa fihi: hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullah Suhail ibn Amr wa ala wada'i al harb 10 sinina ya'manu fiha an-nas wa yakuffu ba'dhum an ba'd. Akhrajahu Abu Dawud wa asluhu fil Bukhari. Hadisi daga Miswar dan Makrama da kuma Marwan, Allah ya ƙara yadda gare su, suka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kharaja amal Hudaybiyya, ya fita a shekaran Hudaybiyya da aka yi sulhu Hudaybiyya. A wannan shekaran, wanda malamai sun ce ya faru a shekara ta 6 ko ta 7, zance mafi inganci da shekara ta 6 daga hijira kenan. A nan abun ya faru, aka yi sulhu Hudaybiyya. To a wannan shekara na sulhu Hudaybiyya, hadisi ne mai tsayi da ya maganan abun da ya faru a wannan sulhi na Hudaybiyya. To wafihi, a cikin tsawon, a cikin hadisin da tsayinsa, akwai bayani kamar haka, ma'ana yarjejeniya da aka rubuta ta tsakanin manzon Allah da wakilin kafuran Makka, Qurayshawa. To wannan yarjejeniyar ita ce kamar haka: an rubuta cewa haza ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi Suhail ibn Amr. Wannan shine sulhun da ya gudana tsakanin Muhammad dan Abdullahi da kuma Suhailu, wakilin kafuran Makka Qurayshawa, wato dan Amru. Mun fahimta? Wanda kafin a sa Muhammad din an sa haza ma salaha Rasulullahi Suhailan. Suhailu ya ce ban yadda ba, inda na yadda kai Rasulullahi ne, yaushe za a yi wannan rigima? Ban yadda ba, a share Rasulullahi a sa Muhammad muka sani, ba mu san ka da Rasulullah ba. Inda mun san kai Rasulullah ne, to yaushe za a zo ana rigima? Sai na Ali shine mai rubutu. Annabi ce share. Sai na Ali ya ce ina, in share Rasulullah ba zan iya ba. Mun fahimta? Annabi ya ce share, ce ba zan iya ba. In share sunanka Rasulullah, na Rasulullah in share, ba zan iya ba Rasulullah. Sai da annabi ya sa abun nan da kansa ya share, sannan aka rubuta wannan Muhammad din, sannan suka yadda. To wannan a yarjejeniyar ala wada'il harbi, ma'ana mun yi sulhu da sharaɗin ba yaƙan juna tsawon 10 sinina, shekara 10. Huduna kenan ko? Babin abu biyu yake magana kai, jizya da kuma huduna. Da haka za mu aje yaƙi, kafuran Makka da musulmai bara a sake yaƙan juna ba tsawon shekara 10. Sannan bayan ba yaƙi, ya manu fi hannasu, a shekara 10 nan mushrikan Makka za su tafi kasuwancinsu zuwa Sham, su je dawo, su je lafiya su dawo lafiya. Musulmai ba za su tari ayarinsu ba, ba za su ƙwace kayansu ba. Su ma musulmai za su tafi kasuwan, yan kasuwan cikinsu za su yi kasuwancinsu, bara a ainihin me wato farmake su ba. Mafhum? Wa shine ma'anar ya amanu ainihin nasu fiha. Sannan wa yakufu ba'dhum an ba'din, kowa zai kame hannunsa daga dan uwansa, ba cutarwa, ba faɗa da juna, ba dukan juna, ba ƙwace dukiyar juna, ba kai wa juna farmaki a tsawon shekara 10. To a wannan ruwaya wanda Abu Dawud ya kawo, asalinsa yana Bukhari, da wannan abin nan lafazin ya zo. Mu je ruwayar Muslim, ya ce wa akhrajahu Muslim, wa akhraja Muslim ba'dahu min hadisi Anas radiyallahu anhu wa fihi anna man ja'ana minkum lam naruddahu alaikum wa man ja'akum minna radattumuhu alaina. Kaji zalunci. Faqalu ataktubu hadha ya Rasulallah? Qala na'am, innahu man zahaba minna ilaihim fa abadahu Allah wa man ja'ana minhum Fa sayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhraja. Ana cikin haka suka ce to da sharaɗin bayan an yadda akwai zaman lafiya, ba yakan juna, to sannan kuma a wannan ruwaya ta Muslim akwai wato ƙarin cewa anna man ja'ana minkum, duk wanda ya zo mana daga cikin ku, ku musulmi, mun fahimta, ma'ana zai taso daga Madina a matsayin yayi ridda ya koma Makka, lam naruddahu alaikum, bara mu mayar muku ba, za mu riƙe shi a matsayin ya kafurta. Kun yadda? Sannan da sharaɗin wa man ja'akum minna radattumuhu alaina, duk wanda ko ya musulunta daga Makka ya taho Madina gun Annabi, bara ku karɓe shi ba, ku koro shi ya komo mana, za ku mayar mana shi. Akwai adalci a nan? Eh, to yaushe kake tunanin akwai wani sulhu da za a yi? Me za gani har yanzu sulhun Yahudanci da wa yake gagara? Duk wani sharaɗi da za a shimfiɗa, za ga kansu suka sani, suna zaluntan wa'ancan ɓangare. Duk wani abu da kake ji za a yi zaman sulhu, za a yi wayawa, abun da ke hana shi kenan, irin wannan abun ne yake faruwa. A ƙa'idodi da sharuɗoɗi da za a zo a sa, za a ga akwai zalunci. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalu, sahabbai da suka ji wannan sharaɗi, sai suka ce masa: "Ataktubu haza ya Rasulullah? Za ka yadda da wannan a rubuta?" Manzon Allah kala, ya ce: "Na'am, ƙwarai, a rubuta." Sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai ba san me ke tafiya ba ko? Annabi sai ya ce: "Innahu, ku sani yadda lamarin yake, man zahaba minna ilaihim, duk mutumin da daga cikin mu yau da ya koma gunsu, fa abadahu Allah, Allah ya ƙara nesanta shi da mu, dama ba mutumin kirki ba ne. Irin waɗanda wa qad ja'u bil kufri wa hum qad kharaju bihi ne, munafiki ne dama, musuluncin sa ba da gaske ba ne. Ba wanda zai yi imani, imanin ya shige shi ya ratsa shi, daga ba a ce ya fita musulunci, musulmi ya koma arne. Mun fahimta? Ha, to ka duba mana, ko a yanzu da masu musulunta da masu ridda, suwa suka fi yawa? Eh, ninkin ba ninki ko? Sai ka ji musulmai, ko da da na ƙarya dai, sai ka ji wanda suka musulunta 10 kafin ka ji wanda ya ridda ɗaya, ko ba haka ba ne? Har a yanzu din da abubuwa suke tafiya a murɗe. To kaga wannan shine nasara da Allah ya yi wa wannan addini din kenan. Sannan manzon Allah ya ce: "Wa man ja'ana minhum, duk wanda koyi musulunta ya zo mana, ko da mun mai da shi, mun kore shi ya koma, mun miƙa musu shi, fa sayaj'alullahu lahu farjan wa makhraja, da sannu Allah zai sanya masa mafita da ƙofar da zai kulla, wato ya fita hannunsu, muddin imaninsa da gaske ne." Abinda Annabi ya gaya wa sahabbai kenan, sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya bayyana, ya bayyana a lokacin da ake rubuta wannan sharaɗin. Akwai wanda ake kiransa shi Sahal ɗin nan da ake rubuta, yana cikin wakilai. Sahal bin Amr yana cikin wakilai da aka rubuta wannan yarjejeniya da su na Qurayshawan Makka. Yana ana wannan rubutun, ana tsakiya na wannan rubutu a wuri da ake kiransa Hudaybiya. A daidai ba a ma gama rubutawa ba, dama already akwai ɗansa mai suna Jandal, wanda ana kiransa Abi Jandal bin Sahal bin Amr, already ya musulunta. Kar ku manta, kafin a zo rubuta wannan sharaɗin, ɗansa mai suna Abi Jandal ya musulunta. An dake shi, an mazge shi, an sa shi a sarƙa, yana ɗaure a gida. To da ya ji labarin ga Annabi yana Hudaybiya, sai ya sulale, ya samu yadda ya yi ya fito. Ana tsakiyar rubuta wannan yarjejeniya, ba a gama ba, sai gashi ya bayyana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana haki, yana agaza. Nan take babansa Sahal ya miƙe, ya mammare shi, ya tutunkure shi, ma'ana ya zuzungure shi ko ya ce: "To Muhammad, yanzu zan gane wannan shine sharaɗin farko. Wannan ka fara mayar min shi in tabbatar cewa za ka riƙe alkawari." Annabi ya ce masa: "Ah, to ai ba mu gama rubuta yarjejeniya ba, mu gama signing ba, ba mu gama tauƙi'i ba, wannan kam ai baya ciki." Ya ce: "Ina, ba zai yi ba." Annabi ya ce: "To ina neman alfarman wannan, naji, amma wannan tunda yanzu ba mu karisa ba, naji haƙƙinka ne, kamin alfarmansa ka bar min shi." Ya ce: "Ina, in fa ka ƙi wannan bani shi, ka ƙi mayar min shi, ka riƙe shi, to wallahi ba za a yi sulhun nan ba." Ka'idar da ya sake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ku ɗauke shi ku tafi da shi." Sahal ya sa aka kama shi, "Ku zo ku kama shi." Aka tafi da shi, yana ihu, Yana cewa, "Yanzu za ku mai da ni gun kafurai?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Kai haƙuri, fa sayaj'alullahu laka farjan wa makraja." Da sannu Allah zai kama mafita da ƙofar kullawa, sai ka samu maɓulla. To a cikin wannan, bayan an gama wannan rubuci yarjejeniya, Annabi ya koma Madina da sahabbai, kafurai sun koma cikin garin Makka. Ana cikin haka sai aka samu wani Abi Basir, Abi Basir ake masa laƙabi, sai ya musulunta yana Makka, sai ya sulale ya bar Makka ya tafi Madina. Da ya tafi Madina, ya je gun manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin ya musulunta, kuma a tsakiyan ana wannan sulhu, kuma ga sharaɗin da aka rubuta a sulhu ko a yarjejeniya cewa duk wanda ya taho daga Makka cikin kafurai ya musulunta, za a mai da shi, ba za a karɓe shi ba. Ana nan, bayan kwana 2 sai suka turo wakilai guda biyu, mutum biyu daga Makka, cewa to Muhammad Abu Basir ya taho, na daga cikin sharaɗin mu duk wanda ya musulunta za ka mayar mana. Annabi ya ce haka ne, ga Abu Basir nan, ku ɗauka ku tafi da shi. Abu Basir ba yadda ya iya, yi wa manzon Allah da'a ya bi su, mutum biyu. Sanda aka zo, sun fito garin Madina, sun zo wurin da ake kiransa Zulhulaifa. Duk wanda ya je Makka ko aikin umra ko haji, Zulhulaifa shine wurin da ake ɗaukan harami. Za ka yi wanka, ka shiga, ka ɗau ihraminka, ka ɗau haraminka. A wannan wuri Zulhulaifa, daidai wannan wurin sai suka yada zango, za su ɗan huta. Suka sauka kan dabbobinsu, suka ɗan fito da ɗan dabinonsu da ɗan soyayyen gurasansu suna ci. Abu Basir sai ya dubi ɗayansu, ya ga shine mai ɗan laushi-laushi, ya ce masa, "Kai wane, gaskiya takobin kan nan na daɗe ga takobi mai kyau irin wannan." Sai ce, "Kwarai kuwa, ai ko kaga takobin nan, inda da shi na kashewa ne, da shi na kashewa ne." Ya ta kirgawa irin mutanen da ya kashe da takobin. Sai ce, "Kyaf, ai ko gaskiya wannan takobin naka na musamman ne. Arinihi, dan nuna min in gani mana, nuna min in gani." Ashe kwana ya kare. Ya ce, "Kaf, wannan takobin na daban ne." Ya zaro ya miƙa masa. Yana miƙa masa, da ya juya ya waje, sai ya caka mishi, ya yi tuma a kan sai caccaka masa takobin. Wancan ɗayan da ya ga abin da ya faru, sai ya juya da gudu ya koma garin Madina, tunda nan ya fi kusa, ba wani garin da zai cimma yanzu in ba Madinan ba. Ya koma cikin garin Madina da gudu. Abu Jandal ya kashe wannan mutum, Abu Basir afwan, ya kashe abokin tafiyarsa. Annabi na hangensa sai ya ce, "Cap, lalle wannan abun tsoro ya same shi. Kun ga yadda ya taho ya tinkaro mu da gudu tun kan ya iso." Yana isowa yana haki, ya ce, "Ya Rasulallah, ka ji abun da Abu Basir ya yi, ya kashe wani abokin tafiyata." Mun fahimta, ya kashe wani abokin tafiyata. Annabi ce, "To ni kan dai ana mika muku shi, yanzu ba yadda aka iya." To yanzu shi batun koma da Abu Basir ba shine bai samu ya tsira da kansa ko da haka yanzu ba maganan a bashi Abu Basir yake yi ba, magana yadda zai ya koma shi lafiya lafiya yake yi. To bayan kwana 2 Abu Basir bai tafi wani gobe, sai ya ƙara zagayowa. Ya san waɗannan wakilai yanzu ɗayan ma ya tafi ya nemi ta yayi ta kansa. Sai ya tawo ce, "Ya Rasulallahi, to yanzu sharaɗin da kuka ka cika musu, ka ba su, ni na je Allah ya kuɓutar da ni, Allah ne ya kuɓutar da ni, ya Rasulallah, ba ruwanka a wannan lamari, da ka na dawo." Annabi ce, "A'a, bara a yi haka ba, ka koma." Abu Basir ya ga dai ba mazauna, dole yi wa Annabi da'a. Sai ya bar garin Madina, sai ya je ya da zango a tsakanin hanyar Makka da za ta sada ka da junction da zai sada ka da inda ayari suke wucewa ƴan Makka, don ƴan kasuwa ne ƴan Makka asalinsu, inda za su ke tafiya ƙasar Sham suna kasuwanci, su sayo su sayar, sannan su kai kaya su sayar, su sayo kaya su zo nan su sayar. Da haka sai ya zama ƙaramin ɗan daba. Eh, a to tunda ba hali ya zo ya zauna Madina, kuma ba zai yadda ya koma Makka ba. Mun fahimci maganan. Sai ya zo ya kafa wata dabansa cikin koguna da duwatsu, ya zo ya samu mafaka a wurin. In ya ga wanda ɗan ayari ƙarami da wanda zai iya buge su ya ƙwace kayansu, sai ya kakkashe su ya ƙwace kayansu. Abu Jandal, kar ku manta, yana Makka. Sai ya ji labari ga wani nan fa, wani jarumi. Sai ya sulale shi ma, sai ya fita daga ɗauri inda aka ɗaure shi, ya samu yadda zai kuɓuta, sai ya zo ya jona wa Abu Basir. To a haka sanda ya haɗa junudan mujandada, ma'ana runduna mai yawa mai ƙarfi, sai ya zama na yanzu Makka yan kasuwancin su an samu matsala, ba wanda ya sai ya taho da kaya ya wuce ƙasar Sham, ba wanda ya sai ya taso daga Sham ya zo Makka. Duk wanda ya taso akan hanya, wannan runduna za ta tare ayarin, ta kakkashe su, Ta ƙwace kayan ciki, kayan da suka taho da shi, wasu daga ciki kuma a riƙe su, su ma su zama abokan tafiya, yadda ake yanzu a nan ko? Allah ya kare mu. Ƙarshenta shekaru 10 ba su cika ba, a wannan dai ɓangaren su da kansu kafuran Makka suka rubuto takarda da wakilai suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri a janye wannan sharaɗi, cewa duk wanda ya zo ya musulunta a karɓe shi. Annabi don Allah duk ya kira su Madina a huta. Sun samu mafita ko ba su samu ba? Kaga sun samu mafita. To wannan huduna kenan. Wannan kaɗan, tarihin yana da yawa, kissar hadisi ne mai tsayi. To amma wannan kaɗan daga cikin abin da ya faru da ainihin wannan bawan Allah da aka rubuta huɗu, lokacin da ake rubuta huduna, abin da ya faru da shi. Da haka hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi da malam ya kawo, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal: man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna, wa inna rihaha la yujad min masirati 40 am. Akhrajahu al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi a wannan hadisi wanda Abdullahi dan Umar ya ruwaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: man qatala mu'ahadan, duk mutumin da ya kashe kafirin amana wanda aka yarjejeniyan zaman lafiya da shi, sai mutum ya lallaba ya kashe wannan kafirin, lam yarih ra'ihatal jannati, ba zai shaki kamshin aljanna ba. Sai Annabi ya kwatanta ya ce: wa inna rihaha, kun ga kamshin aljanna ana soma jinsa ne, la yujadu, ana soma jinsa, min masirati 40 am, tun tazaran sauran tafiyar shekara 40. Dala shekaru ko na duniya ne, a ce kan ka je wuri sai kai shekara 40, kai ko da kafa ne, mun fahimta, balle a ce da abu ne mafi sauri na kafa, a ce sai ka ci tafiyar shekara 40 kan ka je wurin zaka fara jin kamshinsa. Kaga abun ai ba ƙaramin abu ba ne. To Annabi ya ce kamshin aljanna, ɗan aljanna kan wato za su fara jin kamshin ne tun tazaran tafiyar shekara 40 tsakaninsu da shiga aljanna. Mun fahimci wannan? Ashe wani ikon Allah ne da sauri ne da irin wasu nakal ne na wato jabarut na Allah, a take sai kaga ka cimma tazaran da sai ka yi shekaru inda a duniya ne baka cin masa ba a cikin sakan ɗaya. Mun fahimci wannan jama'a? A cikin sakan ɗaya, balle tafiyan da zaka a minti 1, ba ƙarami ba ne. Da haka a taƙaice malamai suka ce hadisin nan abin da yake nunawa haramcin kashe kafirin amana. Kun ga musulunci kenan. In akwai huduna tsakaninku da wasu kafirai, to baya halatta kai musulmi ka lallaba don wata gaba tsakaninku ko kinsa ka je ka kashe shi, ka kiyaye, baya halatta. Mun fahimci wannan jama'a? Sannan a nan malamai sai suka ce to yanzu kenan akwai kisasi? Malamai suka ce a'a, ba a yi bayanin kisasi ba, an dai yi bayanin wato ainihin haramci ne, ba a yi bayanin kisasi ba a wannan wuri. Shi yasa abun da ya bayanin kisasi duka akan mumini yake, rai mumini ake magana. Amma a wanda ba mumini ba babu kisasi, sai dai watakila kiyasi na wasu malamai da suka yi ta yi ƙarƙashin waɗannan ayoyi da kuma hadisai da suke bayani akan abin da shafi wato diya da sauransu. To ala ayi halin, wannan aya a hadisi yana nuna haramcin kashe mai kafuri mu'ahadi. In akwai zaman lafiya, yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da kafurai, to baya halatta ku kashe su. Kun ga mu'ahada kenan, shine huduna kenan a musulunci. Addinin musulunci kominsa za ga yana tafiya da me? Wato da tsari da kuma adalci da kuma daidaito. Mun fahimta? Shi yasa da ana bin tsarin musulunci, su kafirin duniyan kansu sun sani babu tsarin da yake zai zaunar da al'umma ko duniya lafiya irin tsarin musulunci. Duk wani tsarin da za a bi akwai zalunci a cikinsa, in banda na musulunci shi kadai. Kuma duk tsarin da akwai zalunci a ciki bai kawo zaman lafiya, bai kawo ci gaba da ake buƙata, saboda akwai zalunci a ciki. Allah ya shirye mu, Allah ya daidaita mu. Za mu tsaya nan insha Allah sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kura Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.